Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa habibina Muhammad bin Abdullah, ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga mahaliccinmu, Ubangijinmu, wanda ya bamu aron rayuwa har muka gabatar da watan sallah ta asubahi a wannan rana. Muna roƙon Allah ya karɓa mana kuma ya sa mana a mizanin ibadun muke gabatarwa. Allah ya karɓa mana yau 29 ga watan Ramadan. Watan muna roƙon Allah ya karɓa mana ibadunmu. Na so a ce da jima na yi watan jawabi akan abin da yake faruwa na abin da ya shafi tahajjudi ko kuma in ce qiyamul laili, musamman a cikin watan Ramadan, kasantuwar cece-kuce da wasu abubuwa suke gudana. To shine na ga ya kamata mu yi magana a kai saboda dalilai kamar haka. Daga cikin dalilan da ya sa na zaɓi ni ma na yi magana akan wannan ƙadiyya, dalilai ne kamar haka. Na farko, watan na yi ne domin samun rahaman Ubangiji, domin abin da zai kai ka ga samun rahaman Ubangiji da wurwuri babu kamar sallan dare, ƙiyamul laili kenan. Sallan nafila da kuma sallan dare suna taimakawa mutum yanzu yanzu mutum ya samu watan ɗaukaka da rahaman Ubangiji. Sannan na lura da wasu yadda wasu malamai suke fatawoyi, suke ba da fatawa akan matsalar, wanda ba shakka irin wannan fatawoyin zai iya saka mu cikin rigima kuma zai iya kawo hargitsi cikin al'umma, wanda ina ganin da ɗan gyara a wannan hanya na wannan ba da fatawoyin nan da suke yi. Duk da cewa mu ɗalibai ne, to amma watan Allah na iya sa wani ƙaramin almajiri ya hango abin da wani ma babban malamin bai hango ba. Wannan yana ɗaya cikin dalilin da ya sa na fito in yi magana a kai. Har wa yau na zaɓi yi magana a kai ne saboda ta wani ɓangaren ma wasu da sunan su cewa sunna suke, amma kuma ɓata sunnan suke yi. Ma'ana sunnan ce ake ƙoƙarin bid'antar da ita, ko kuma abin da sunnan ga yadda take amma ake ƙoƙarin canza ta daga hanyar da aka santa. To wannan shi ma ya sa dalilin da za mu yi magana a kai. To sannan idan muka lura, ana ƙiyamul laili a cikin watan Ramadan, sai ya zama kamar an buɗe ƙofa ma mazinata su je suna zina, ‘'ya'ya mata an kakkama su waɗanda suna
Kutumar ubanki, saboda baki san darajar sallah ba.
An fito sallar dare za ku zo kuna mana kai.
Ki zo kina fakewa da kina da dukanta Ibrahim, ka da dukanta, da dukanta Ibrahim, da dukanta. Dan kutumar ubanki.
Sai ga kwartuwa ko?
Me kwartuwa? Iyayenki ba san suna kina abun nan abu ba, dan kutumar ubanki.
Kai, wai hanzu bai gama sa wandan ba.
Wallahi kin ci ubanki. Ni fa na matsa ku fito da dan Kawai ku fito mana da shi.
Dalla fito da shi aka kawai.
Ku fito mana da shi dan kutumar ubansa. Kutumar durun uwa.
Kuna fakewa da tahajjud kuna yin
Kutumar durun uwansa.
Zinace zinace, suna zinace zinace. Yanzu alal misali, ku dubi wato wannan bidiyoyin inda aka kama waƴansu ‘yan mata suna yin watan zinace zinace da sunan za su je tahajjudi, aka kama su. Wannan ba tun yau ba. Ni na tsaya da wani ɗan Kebbi, ya ce shi a garinsa aka kama wata, da suna ta je tahajjudi, aka kama tana zina, wanda ƙarshe me ya faru? Wata matan aure ce ma ta ce ma mijinta za ta tafi tahajjudi. Can kawai mijin ji kawai an kira shi cewa matarsa tana asibiti. Ashe gidan da za ta je su haɗu da wannan ɗan barikin da za su yi ɓarna, a nan ta yi hatsari, sai aka kai ta asibiti. Ya ce ba matarsa ba ce, matarsa tana wajen tahajjudi. Ya ce ka zo asibitin, in ka ga ba ita ba shikenan. Da ya zo buɗe baki kawai ya yi. Saboda haka wannan yana sa shi ma yana cikin abin da ya sa za mu yi magana. Hakan nan kuma domin tarbiyyar yara da yake ɓaci. Shi harka ta ƙiyamul laili harka ce ta samun lada, ta raya dare, amma sai wani suke bin wannan hanyar kuma ana tarbiyyar yara na lalacewa. Kaga maza ma suna zuwa suna shaye-shaye a wannan daren tunda ba su samu dama sun yi da rana ba. To wannan ma yana ɗaya cikin abin da ya sa mu yi magana a kai. Sannan wasu malaman ma da wasu jama'a ma riya tana shiga cikin lamuran da suke yi. Kaga mutum yana cewa ya kaji alaramman nan karatu, ko ka ji shi liman ma yana cewa ya kaji karatu na ba matsala ko na yi ko kaza kaza, ko ka ji ana cewa sai an sauke Kur'ani daga farko, a ce ku izu nawa kuka yi, wancan mazan su ce kaza, ai wancan mazan sun fi ƙoƙari, ai kaza kaza.
Ai a ce wannan yana da hadda, wannan a ce bai da hadda, wannan a mai gyara, maganganu dai da yake nuna ba a yi dan Allah. Wanda Allah ya ce faqra'u ma tayassara min alquran, ku karanta abin da ya sauƙaƙa gare ku daga cikin alkur'ani. Ba ce sai kun sauke ba, ba ce sai ka wani adadi na izu ba, ka yi gwargwadon ƙarfinka. To duka wayannan alama ce ta riya. Da sana abu na gaba kuma, watan amfani da wannan tahajjudin ma suna takura ma wasu. Kaga wanda makwabcinka ba kafiri ne, shi an ce dole sai yayi ne, ai ba ce dole sai ba. Ka zo ka ga wani yana takura mai da abin da yake nafila, kuma rashin takura musu wajibi ne. Ka bar nafila ya zo ya hana ka yin wajibi. To kaga wannan shi ma na ɗaya cikin da yasa mu yi magana takura mutanen da ake musulmai da wanda ba musulmai ba. Haka kuma za mu kira domin mu ba mu iyaye shawara don su gyara waɗansu matsaloli da suke tsoron gyara su don ba su fahimci yadda matsalolin suke ba. Hakan nan mun zaɓi mu yi magana don faɗa wa mutane gaskiyar lamari dangane da wannan sha'anin abin da ya shafi tahajjudin, sai kuma nasiha da shawari ga malamai da kuma sauran mabiya. To wayannan abubuwan da ya sa kenan muka ce ya kamata mu fito. To da farko dai za mu fara da ma'anan shi at-tahajjud ɗin kenan. To idan za ka yi magana akan shi ma'anan tahajjud, dole sai ka haɗa kusan abubuwa guda kusan zan iya cewa guda uku: ma'anan tahajjudi da kuma ma'anan qiyamul laili kuma da ma'anan tarawihi. Insha Allah za mu duba wayannan ababen. Da farko dai mu fara da qiyamul laili. Ibn Rajab ya faɗa cikin littafinsa cewa qiyamul laili huwa salatu fil laili mutlaqan. Idan aka ce qiyamul laili shine mene? Sallar dare gaba ɗaya. Kaga ba bambanta ta ba. In a ce qiyamul laili, duk wani sallah da zaka yi bayan ta farilla ta isha'i da ake da daddare, sunan walau kafin bacci ne ko bayan bacci, sunan ta qiyamul laili, kamar yadda Ibn Rajab sai ya ce mutlaqan, a sake take, ba a ƙayyade kafin bacci ko bayan bacci ba, shine qiyamul laili. Tarawih kenan kaga qiyamul laili ne. Haka kuma tahajjud ma qiyamul laili, domin dukkan su ana yin su ne cikin dare. Haka wutiri da duk dai wani sallo da muke iya yi da daddare, dukkan su wannan muna kiran su qiyamul laili, kamar yadda Ibn Rajab ya ambata mana. Sannan idan muka dawo at-tahajjud, shi kuma at-tahajjud Jauhari ya bayyana mana shi ma cewa at-tahajjud was salatu bil laili ba'da an-nawm. Idan aka ce at-tahajjud, domin su suna cewa wai duk abu ɗaya ne. To kaga malamai yadda suke filla suke bambanta mana yadda abubuwan suke. Sai ya ce at-tahajjud, idan aka ce at-tahajjud huwa salatu bil laili ba'da an-nawm, shine mene? Tahajjud shine sallar dare bayan mutum yayi bacci ko bayan an yi bacci, bayan an yi gyangyaɗi, bayan an yi bacci, bayan an yi bacci an kwana, to wannan aka tashi, to wannan shi ake kira tahajjud. Kuma malamai suka ce a duk shekara, ba a ƙayyade sai a Ramadan ba ne ake kiran shi tahajjud. A kowanne yanayi idan ka yi bacci to ka yi tahajjudi. Ina fata an fahimta. Shi yasa Allah ya ce wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka ko asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah yana faɗa ma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam cewa kuma cewa mene, cewa Allah madaukakin sai yana faɗa masa kuma mene, daga cikin dare kayi tahajjud, an gane ko, da shi alkur'ani kenan a matsayin nafila gare ka. Wasu malamai suka ce nafila a nan ta wajibi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka je ka duba cikin Ibn Kasir zaka samu bayani a kai. Haka nan Allah kuma wani waje ce kanu qalilan min al-laili ma yahja'un. Idan ka je ka duba suratul Zariyat kenan, sun kasance suna kwanciya kaɗan ne daga cikin dare, ma'ana suna bacci sai su tashi kuma su bauta ma Allah kenan. Ana siffanta mumunai kenan bayan Allah. To kaga wannan shine ma'anar tahajjud. Kaga wannan ayoyin ba su yi takhsisin tahajjud a cikin Ramadan ba. A koyaushe tahajjud shine kayi bacci ka tashi kayi nafilanka. Kuma amma shi ɗin karan kansa yana ƙarƙashin qiyamul layli ne. Sannan sai tarawihi. Idan aka ce tarawih, Ibn Hajar al-Asqalani kenan, shi ma ya faɗi mana cewa at-tarawih hiya qiyamu Ramadan. At-tarawih hiya qiyamu Ramadan. Na so za su ga tambaya na ina na gani, ku kwantar da hankalinku, bayan na gama maudu'in zan faɗa dukkan littattafan da na duba insha Allah, ga ɗaliban ilimi su ma su je su duba.
Ibn Hajar yana faɗin cewa at-tarawih hiya qiyamu Ramadan. Idan aka ce tarawihi, ita ce mene, ko kuma shine qiyamu laili na watan Ramadan, ma'ana sallan dare ne na watan Ramadan. Kenan tarawih yana faruwa ne a Ramadan kawai. A Ramadan kawai ake samun tarawih. Ba a yin tarawih kafin Ramadan ko bayan Ramadan. Tarawih shine sallan da ake yi na dare na qiyamul lailin Ramadan, bayan sallan isha ake yi, wanda Sayyidina Umar ya sunnata mana shi ko ya ƙarfafa sunnar. Ita ake kira tarawih da ake a Ramadan. Kenan wajen Ramadan ba tarawih ba, amma tahajjud shi zai iya faruwa a Ramadan, zai iya faruwa a wajen Ramadan, kamar yadda Ibn Hajar ya kawo mana bayanin shi. Allah sa mu dace. Amma kafin mu ci gaba da karatu, dan Allah akwai abin da nake so mu dan, ko kuma bari yi bayanin Ibn Taymiyyah kafin yi bayanin da nake son yi. Qala Sheikh Ibn Islam Ibn Taymiyyah, shi ma ya faɗa cikin fatawa tasa, qiyamul ramadana huwa min qiyamil layl. Yace mene? Tsayuwar, watan tsayuwar dare na Ramadan, ma'ana qiyamul lailin Ramadan, huwa min qiyamil layli, ai ɗaya ne daga cikin qiyamul layli. Wat tarawih min qiyamul Ramadan, shi kuma tarawihi yana ɗaya daga cikin qiyamul lailin Ramadan. Kenan qiyamul laili na Ramadan ƙarƙashin qiyamul laili yake kenan. Qiyamul Ramadan yana ƙarƙashin qiyamul laili, shi kuma tarawih yana cikin qiyamul Ramadan. Ina fata an fahimta kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa. Me nake son faɗa nan kafin mu ci gaba da karatu shine, ina so mu gane cewa aqida ta Ahlus Sunna tana da tsari. Me tsarin ta shine, duk wani Ahlus Sunna ya san masadir da muke bi wajen kafa hujja shine Alkur'ani mai girma ta farko. Idan ba a samu bayani ko kuma ƙarancin fahimtar mu bai sa mun gano, tunda ma farratna fil kitabi min shay, komai yana cikin Alkur'ani. Ina fata an fahimta. To ba mu iya gano ko mun yi istinbatin hukuncin daga cikin Alkur'ani ba, sai mu je faruddu ila Allah wa rasuli, sai mu je kuma ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu duba me suka faɗa. To amma ka sani da Qur'anin da hadisin ni da kai ba za mu fassara shi yadda muka ga dama, sai mun kawo magabata. A ƙa'idan Ahlus Sunna duk fassarar da zaka ma aya ko zaka ma hadisi sai ka kawo magabacinka akai, musamman idan akwai saɓanin malamai akai. Ba zan ce ni da kai kaza kaza ba. Kuma aqida ta Ahlus Sunna da aka samu ikhtilafat na malamai, tunda masdar na uku din shine maganganun magabata akai. Ina ce magabata daga sahabbai, tabi'a da tabi'u tabi'ina dai da salafus salih, me suka yi magana akai. Wannan shi ma yana cikin masdar ko masadir na musulunci, musamman ga Ahlus Sunna. Kuma idan aka samu ikhtilafar, wannan malami ya can, wannan malami ya can, dan na bi wancan malamin bisa hujjojinsa na fi gamsuwa da shi, ba shi yake nuna na wancan ba kyau ba. Don ni ba annabi ban da zan ce na wancan yafi wannan, na wannan yafi. Fahimta ta ta hujjojin da wancan ya kawo shi yasa na bi wancan. To ya za ka yi ka zargi wannan? Kai ne George kenan? To wannan kuskure ne. Ko da kana ganin cewa ɓangaren da ka bi ya fi hujja, to ba daidai ba ne ka soki wancan, har ka zage wancan, har ka zage masu binsa. Wai ba mu ga tarihin su Abu Hanifa, su Imam Malik, Shafi da Ahmad bin Hanbal ba? Imam Shafi ɗalibi ne na Imam Malik. Nawa nawa fatawoyin da ya saba wa Imam Malik? Kuma malamai suka ce a lokacin da Imam Malik ke bada fata, hannun damansa mutane 40 ɗalibansa ne, malamai ne manya manyan ɗalibansa ne. Haka hagu ma akwai 40 manyan ɗalibansa kuma malamai, wanda duk lokacin da ya bada fatawa kafin a rubuta sai ya tambayi hannun daman nasu wanda suke wajen, shin akwai mai ƙarin bayani akan wannan fatawar? Haka zai duba hagu ma, akwai mai ƙarin bayani akan wannan fatawar? Kuma daga cikinsu malamai suka ce Imamu Shafi'i yana cikinsu. Amma so nawa Imamu Shafi'i zai ji wani fatawan a gaban malaminsa, amma ba zai challenge ɗinsa ko ya tume shi ko ya zage shi ko ya masa raddi ba, amma kuma zai yi akasin haka. Domin mene? Shi yana ganin akwai fahimta da wasu hujjoji da sun fi wancan. Amma ka taɓa ganin sun samu clashin yana wa malamin sa raddi da sauransu? Amma mu me yasa yanzu muke yi? Abin da na san akwai saɓanin malamai akai, amma sai mu soki wancan, a zagi wancan, a ce wancan 'yan gargajiya, a ce wa'yancan kaza, mu yi mubaraza, mu yi mu kaza, mubahala, mu yi kaza, mu yi kaza. Wallahi wannan ba koyarwar addinin musulunci ba ne, kuma ba koyarwar Ahlus Sunna wal Jama'a ba ne. Malamai mu ji tsoron Allah. Duk abin da zaka faɗa sai ka kawo magabacinka a kai, ga wani yadda ya faɗa, yadda ya ce, yadda ya ce. To mu ma akai za mu ɗora namu, ba wai sabo za mu ƙirƙiro ba. Allah ba mu ikon gyarawa. To yanzu sai mu shiga ga karatunmu na gaba. Za mu shiga karatu na gaba. Tunda yanzu mun riga mun san ma'anar tahajjudi, tarawihi da qiyamul laili. To yanzu za mu je za mu ɗauka maudu'in sai mu fara akan maza.
Sallar nafila ga maza, ya abin yake? Bari mu duba yadda abin yake. Shin yin tahajjud a gida shi ya fi ko a masallaci ga maza kenan? Sallar tahajjud a gida ya fi falala qat'an. Yawancin malamai sun bayyana cewa sallar nafila a gida, duk wannan bayan da nake yi ba wai da molan kana nake ba, duk yana cikin littattafai a rubuce, kuma zan faɗa muku sunayen littattafan. Yawancin malamai kuma sun bayyana cewa sallar nafila a gida ya fi falala saboda dalilai masu yawa. Daga ciki akwai hujja daga hadisi inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalus salatil mar'i fi baiti illa maktuba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificin ko mafi alherin sallar mutum ita ce wanda zai yi a gidansa, sai dai idan sallar farilla ce. Bukhari ya rawaito hadisin, ka duba hadisi na 731, da kuma Muslim shi ma ya rawaito hadisin hadisi na 781, za ka samu cikakken hadisin. Amma mahallin shayi shine da maza ce afdalus salatil mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Nan sai istisna'i cewa sai farilla. Kaga a nan inda istisna'i yana kangewa daga abin da daga umum ne. Aka ce afdalus salati, duk kowace sallah ta shiga ana, ta shiga kowace sallah. Mafificin sallah gaba ɗaya a cikin salloli gaba ɗaya na mutum shine yayi a gidansa. Ka gane, a gaba ɗaya ne, da tahajjud ne da waye komai aka kawo umum, an yi gamayya ne gaba ɗaya, sai illal maktuba, sai fa wanda yake na wajibi. Kaga inda a ce tahajjud fi Ramadan kaza ne, da manzala takhsisin sa illa fi Ramadan, illa fi madha Ramadan, illa al-maktuba wa illa al-maktuba aw fi Ramadan. Da Allah da manzo Allah sai ce sai farilla ko kuma a cikin Ramadan shine kawai bai fi ba. Amma kaga manzo Allah bai haka ba, sai ji mutane sun ce wai hadisin yana magana ne ba a wajen Ramadan ne ba, wai a wajen Ramadan ne. Wallahi wannan kuskure ne, manzo Allah bai taksisi ba. Kuma idan ka zurfafa ka ce kaza ne, wannan yayi taksisi har da Ramadan wajen, za a iya tuhuman ka da kama manzo Allah ƙarya, domin ba inda ya ce sai a Ramadan, cewa yi sai farilla kawai. Wannan hadisi yana nuna cewa dukkan nafila ciki har da tahajjud yinsa a gida ya fi falala. Saboda haka tahajjud a gida ya fi falala ga maza. Kar ku manta muna magana ne akan maza, ba mu zo ɓangaren mata ba. Malaman fiqh sun kafa hujjoji, magabata sun kafa hujjoji da cewa dalilin da yasa aka ce ya fi falala a gida shine, na farko, ya fi nesa da riya wajen ibada. Duk wanda ya yi abinsa a gida ya fi yin shi da ikhlasi fiye da a waje. Wani za ga yana gyara murya, yana karatu, yana rera da sauransu, amma ba don Allah ba ne. To an kai abinka a ɗaki kai kaɗai ya fi kusa da ikhlasi. Na biyu suka ce ya fi kusa da ikhlasi kamar yadda na bayani. Na biyu, na uku suka ce yana sanya mene albarka ga gida. Sallah cikin gida yana sanya albarka, kamar hadisi na makaranta nan gaba wanda manzo Allah sallallahu yake mana bayani akan cewa watan kar mu mayar da gidajenmu kaman kabarurruka, ba ma yin sallah a ciki. Ashe sallah na sa albarka a gida. Shi yasa aka samu da yawa daga cikin annaba sukan tada iyalansu domin su gabatar da sallah cikin dare a gida. Yana sa iyali su koyi ibada. Hakan nan idan kana yin sallar nafila a gida, kaman kana koya ma iyalanka ibada ne, za su ga yadda ake ibada, kamar yadda Nana Aisha ma ta faɗa cikin hadisai da dama. In manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin dare ma idan yayi sujjada, goshinsa ma na taɓa ƙafafuwanta da sauransu. To wannan za ta ga yadda manzo Allah yake idan ta labarto yadda yake yin wa'annan nawafil ɗinsa. To kai man kana yi kaman kana koya ma iyalanka yadda za su yi ne, da 'ya'yanka su ma su yi koyi da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ij'alu min salatikum fi buyutikum wala tattakhizuha qubura, kamar yadda na faɗa hadisin. Shine manzo Allah ya ce mene? Ku sanya wani ɓangare na sallolinku a gidajenku, kada ku mayar da gidajenku kaman kabarurruka. Wannan yana cikin Sahih Muslim da kuma Sahih Bukhari. Wannan yana cikin watan, sorry, yana cikin watan wannan hadisi ingantattu da suka tabbata. To mu dawo maganganun malamai dangane da abin da ya shafi watan ya shafi lamuran watan sallan farilla na maza a gida.
Imam Nawawi ya faɗi a cikin Sharhi Sahih Muslim nashi kenan, inda yake cewa nafiloli, inda ya ce qala Nawawi fihi dalilun, bayan kawo wannan hadisin da muka yi bayani a sama, sai ya ce fihi dalilun ala anna nafilata fil baiti afdal minha fil masjid illa ma shara'a fihi jama'a. Imam Nawawi ya ce nafiloli gaba, sai ce mene, nafilolin sallolin nafiloli gaba ɗaya yin su a gida ya fi falala, sai dai idan akwai mene wata maslaha ko sharaɗi na cewa a cikin jama'a za a yi ta. Akwai nafilolin da su a cikin ana yin su ne jam'i, haka ƙa'idan su take. Sallar roƙon ruwa, sallolin idi wanda magana mafi inganci ba wajibi ba ne, nafiloli ne wanda za ga amma ba ka yi kaɗai, sai ka yi da cikin jam'i. Akwai sallolin da aka sharanta sai a cikin jam'i za, sai ce sai waɗannan, amma ba su ba kowace sallan farilla, in ji Imamu Nawawi, ka yi shi a gida ya fi falala. Shi ya faɗa, je ka duba cikin Sharhi Sahih Muslim, ai ba mu muka faɗa ba. Haka na Ibn Qudama a cikin Al-Mughni nashi shi ma yake cewa mene, sallolin nafila a gida sun fi falala domin sun fi kusanci da ikhlasi. Abin da Ibn Qudama ya faɗa kenan, ɗaya daga cikin manyan watan malamai na mazhaban Hanafiya kenan ya faɗa. Ka je ka duba za ka gani, ba wai ko mu muke faɗin abin haka nan ba kawai. Hakan nan idan muka duba cikin Majmu'ul Fatawa, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma ya faɗi qiyamul layl fi baiti afdalu min al masjid illa idza kana fi zalika maslahatan kat ta'lim wa nishaq. Yake cewa sallar dare a gida yafi falala akan masallaci, ya fi na masallaci falala, sai dai idan akwai wata maslaha kamar koyarwa ko ƙarfafa juna. To wannan su ne dalili da muke cewa malamai ma sun tafi akan sallolin farilla nafila namiji yi shi a gida ma ya fi wata mene, ya fi wannan lada. Maslaha mun sha bayani, tarawih so da yawa ni ina ba da, mun sha bayanin cewa a yi shi a masallaci ya fi, amma asulan shi karan kansa tarawih shi ma yin sa a gida ya fi. Amma me yasa muke cewa a yi shi a masallaci har ma muka ce mata su je? Saboda daga ciki dai akwai shi na farko, kaga shi dare bai shiga can ba, mubasharatan ne bayan isha ake gabatar da shi. Sannan na biyu, sha'air ne, yana cikin kamar wani alama ne na ɗaukakan musulunci, yana cikin kamar sha'air na musulunci, wanda duk wanda ya ga taron jama'a san an shigo wani wata na musamman, hatta wanda ba musulmai ba sun sani, musulman ma sun sani. To wannan alama ce da ke nuna ana addinin musulunci, to shi yasa muke karfafawa. Sannan babban ma hujja, tunda manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, ina horon ku da ku riko da sunnata da sunnonin khalifofi na masu shiryawa. Daga ciki akwai Sayyidina Umar, shine khalifa na biyu. Tunda ya tabbatar mana, manzo Allah ya ce da abin da suka ce ku ya zama sunna, to shi yasa da ya ce mu ringa yi a bisa jam'i, to shi yasa muka ce to khata'an kawai tarawih shi ya fita daga ciki, kamar yadda wasu masu suka faɗa ya zama sunna qat'an, saboda shi Sayyidina Umar ya yi bayanin sa. So da ce mun samu shi ma na tahajjud qat'an, aka ce a fito haka kamar daga wani sahabi, to da shi ma sai mu ce ya zama sunna qat'an. Amma tarawih an samu Sayyidina Umar kan ya sunnatar da shi ko ya yi tajdidin sa a matsayin sa na sunna. Saboda haka wannan kaga shine irin maslahan da muke faɗa da kuma ƙarfafa juna da za a ƙara samu. Amma ka sani tahajjud a masallaci babu laifi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man qama ma'al imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamul layl. Manzo Allah sallallahu ya ce duk wanda yayi sallah tare da liman har ya gama idarwa, za a rubuta masa kamar yayi sallar dare ne gaba ɗaya. Wannan bai kore duk bayan da muka yi. Wannan wasu mama suka ce yana ƙarfafa bayani na akan sallar tarawih. Duk wanda ya sallar isha ya kuma yi tarawih tare da limamin sa, tunda shi wannan ya tabbata ta bakin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, to shi kenan wannan kamar wanda ya raya dare ne baki ɗaya. Tirmizi ya rawaito wannan hadisi, hadisi na 800, watan da Abu Dawud ma ya rawaito 806 kenan.
Saboda haka yin tarawihi ko ƙiyamu Ramadan a masallaci yana da babban lada, kamar yadda na gabatar da bayani, amma ba yana nufin ya fi ba ana nufin ya fi tahajjud na sirri a gida ba, ba ana nufin ka yi sallanka a gida bai fi lada ba, ya fi lada, amma kuma tunda wancan ya tabbata ma shi ma yana da babban lada mutum ya yi, musamman a tarawih kenan. Annabi sallallahu mafi yawan ƙiyamun laili ɗinsa a gida yake yi. Aisha ta ruwaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda take cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli fil laili fi baiti. Bukhari da Muslim suka rawaito hadisin. Manzon Allah sallallahu ya kasance, kamar habitual tense kenan, tana bayanin abin da manzon Allah ya fi yi, cewa ya fi yin sallah a gida ne ba a masallaci ba. So da ya fi. To ya za ka bar abin da manzon Allah sallallahu yana yin wasu ababe don ya nuna ma in kai kaza ya halatta, amma ga wanda ya fi. Ya za mu gane wanda ya fi? Shine wanda ya yawaita yi. Ya za mu gane na ja'izi? Shine wancan ja'izi ne, yana so ya nuna ma ja'izi ne kai a masallaci, amma ta ce wanda ya fi yi shine wanda ya fi yi a cikin gidansa. Ina fata mun fahimci wajen. Amma tan ya taɓa yin sallah, kaga ya taɓa yi ne, ya taɓa yin sallan dare da sahabbai a masallaci na wasu dare, amma ba wai kullum ba, ba wai kullum ba ne. To wanda ya fi da wanda aka taɓa yi, wanne ya kamata a ɗauka? Wanda ya fi, wanda ya fi ya kamata a ɗauka. Matsayar malamai ko ce mazhabobi guda huɗu. Akwai mazhabobi manya guda huɗu: mazhabu Hanafiya, Malikiya, Shafi'iya da Hanbaliya. Wayannan mazhabi ba iya su ba ne, amma su ne wanda suka fi shahara, kuma duniyar musulunci kusan a kai take gina fahimta. Su ne magabatanmu da muka samo hadisai, ilimi na addini daga gare su. Mun samu ilimi, ba wanda zai samu wani ilimi na addini yanzu bai yi da alaka da wayannan bayan Allah ba. Allah ya ji kansu da rahama. To wayannan dukkan su mazhabin magabatanmu ne da duk wani fahimtar mu da za mu yi sai mun gina akan fahimtar su. To bari mu ga su me matsayar su akai. Malaman mazhabobi da yawa sun yi bayani cewa Hanafiya sun ce nafilar sallah a gida ta fi falala. Kaga sallah a gida ta fi mai falala dai nafila ce, in ji Hanafiya. Malikiya kuma su cewa suka ƙiyamu laili a gida ya fi lada, sai dai in tarawihi ne. Eh, tarawih kamar mun yi bayani, tunda ya tabbata ta hanyar Sayyidina Umar, to shi za a yi istisna'insa daga sauran. Saboda haka suka ce, Malikiya suka ce yin sa a gida ya fi, sai dai tarawih an fi sa a masallaci. Shafi'iya sun ce nafilar sallah a gida ya fi falala saboda hadisin Bukhari. Haka kuma Hanbaliya ma sun ce nafila a gida ya fi domin ya fi kusa da ikhlasi. Wasu malamai sun ce masallaci zai iya zama mafi alheri idan misali mutum ba zai iya yi a gida ba sai ya je masallaci, to a nan ya je masallacin ya fi masa alkhairi. Yin tare da jama'a zai ƙarfafa wasu, wasu sun ba sun yi a cikin jama'a ba, ba sa iya yi a gida, kasala. Domin koyar da mutane in ya zamanto ƙila idan ku gama nafilan, tunda ni yanzu kamar ni idan na ja tarawih wani lokacin nakan ɗan sa nasiha ciki kafin mu yi shafa'i da wuturi, ko tahajjud ma kafin mu yi shafa'i da wuturi nakan yi nasiha. To idan ya zamanto ana wani nasiha ko ana wani ba da wani ilimi na musamman, to wannan zai iya sa ka je ka yi a masallaci domin ka ƙaru, in ji waƴansu malamai bayanin da suka yi kenan. To wannan a taƙaice da bayani kenan dangane da abin da ya shafi ɓangaren maza. Kuma duk wannan abin da faɗa ni ba wani ra'ayi na ciki, duka bayanai ne da malamai suka rubuta a cikin littafi da zan faɗa muku littattafan kuma ku je ku karanta su. Sannan abu na biyu, kun dai ji bayanin da aka yi akan maza ma ba mu shigo mata ba tukuna. Ba wani sallan farilla da za a ce wai ya fi ka je ka masallacin ba waɗansu da aka yi taksisin su da ake yin jama'a ba, ko wanda Sayyidina Umar ya tabbatar da su na tarawihi ba. Ina fata an fahimta. Yawwa, ko sallan jana'iza ma kaga ko liman da zai jagoranci wannan sallan jana'iza. Kuma shi fardu kifaya ne, fardu kifaya ne, farilla ne a je sallan jana'iza, ba wai suna kamar da na ji suke faɗa ba, sai dai wasu suna iya ɗauke ma wasu. Ina fata an fahimta. So saboda haka maza kenan ma ballantana mata. To insha Allah muka je kashi na biyu za mu yi bayanin su kuma mata wane ƙa'idoji ne akan nasu, amma kun dai ji na maza. Dala idan akwai mai bayani ko ƙarin wani bayani ko tambaya zai iya nema na a wannan namban 090 090 66 66 55 55 18 18 10 10. Zan sake maimaitawa: 09066551810. Ga mai son ƙarin bayani ko tambaya ko kuma wani ƙarin bayani da zai yi, to majal a buɗe take, zai samu a WhatsApp domin yanzu bana Najeriya, za a samu na ta WhatsApp. In da wannan lokacin da zai samu kira wannan kuɗi. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad astaghfiruka wa atubu ilayk. Insha Allah ci gaba da biyan.